Ni a tunanina, mai girma gwamna kamar yana taimakon kwamishinoni ne, domin nuni yake musu ko kuma yana haska musu ne su riƙe girman amana. Domin in ka ɗauki ni a karan kaina misali, idan da na riski kaina a cikin kwamishinonin gwamna, idan na tashi na ga ba zan iya jaddada mubaya'a na a gare sa ba, maimakon ɗauki information ina leaking,
Kana zuwa kana yaɗawa.
Ina yaɗawa ko kuma ina gaya wa mutane abin da ya shafi sirrin gwamnati. To abin da ya kamata ka ɗauka ka tattara kwamishinan nan, kamar yadda wa'incan na farko suka ga ba za su iya ba, su mutanen oga ne, sun gamsu oga za su yi, suka ɗauki wannan kwamishina suka mayo da gwamna. To abin da ya kamata kenan sauran kwamishinoni na yanzu, tun kafin a tumɓuke ka, suka ce, to wannan ranka ya daɗe, mun yi aiki na tsawon lokaci kamar yadda wa'incan suka rubuta, mun yi aiki na tsawon lokaci kaza, ka ba mu dama kaza, mun gode. Yanzu tun da gaba ta zo na ka canza jam'iyyar da mu ba za mu iya bin ka ba. Don haka muna tare da mai girma jagora, don haka ga aikin ka, mun gode, a ɗauki wani wanda zai iya maka biyayya a wannan jam'iyya a bashi. To kaga a takaicen takaitawa, shi mai girma gwamna kamar yana musu ƙarin haske ne na nuni na idan sun ga ba za su iya sauke amanar da ya ba su ba, dan shi da su ne ya ba shi amana, kuma su suka yadda za su yi aiki da shi bisa amana. Yanzu in ka ɗauka a karan kaina a baya, lokacin kafin mu rabu da shi, ni mun haɗa mun yi Kwankwasiya tare tare, duk gudunmuwar da muka bashi mun bashi ne tare har yi nasara.
Shi Abba Kabir Yusuf kenan.
Yes.
Gwamnan Kano.
Kowa ya sani mun yi aiki tukuru da ranmu da lafiyarmu da kuɗinmu, mun yi aikin nan. Amma da gabar ta zo, mu mai gidana wanda nake bi a siyasa, wanda ya muhimmantar da ni fiye da kowa, sai ya zo ya ce, to wani, eh, za mu tsallaka a tunanin alkawarin da muka yi ɗauko na shari'a. Mai girma gwamna, za a bar mana shari'a bisa alkawarin za mu koma jam'iyya. Mu muka yi awon gaba, muka je muka ɗauko alkawarin nan domin su tabbatar mu mutanen kirki ne. Za mu fara yin gaba, amma mun tabbatar gwamna zai to. Ya ce to a wannan gaba muna takarar ciyaman a Rogo Local Government. Sai ya ce to yanzu gashi ko kuna takara. Ya ce to masha Allah, ba matsala. Ai idan kana son a ganka a mutumin kirki, duk wanda ya muhimmantar da kai a irin wannan tafiya ta siyasa, ya kamata ka haɗa kayanka ka bi shi. Wannan dalilin ya sa mai gida yana tsallaka layi, muka tsallaka muka tattara, na ce na bi shi, muka bar Kwankwasiya muka tafi. Kaga babu munafunci. To duk wani kwamishina yanzu, wannan kwamishinonin da suka bi Kwankwaso sun fi mutunci a idon mutane akan waɗanda suke gindin gwamna.
Sosai ma.
Saboda me? Waɗanda suke gindin gwamna sun tsaya ne kamar yadda wasu ke sokar su da cewa ulcer ce suka ga ba za su daure ba, ba za su iya haƙuri da yunwa ba. Sun bi ne su dinga ci, kuma ana kallon su a munafukai, kuma mai girma gwamna ya san su, ya san kowa, hannunka mai sanda yake musu.